Bisa al'adar Malam Bahaushe dai, 'yan uwa da abokan arziki kan gwangwaje ɗan shayi da tallafin kaji da kayan kwalam da makwalashe, wasu lokutan ma har da sabbin ɗinkuna kala-kala, kamar yadda wata dattijuwa da ta gajiya ta kuma ga yau ta shaida mana.
Wato abin da ake samun gudunmawa idan an yi wa yaro shayi, za a kawo masa kaji, dangin uwa da dangin uba da abokan arziki, kowa zai kawo tasa gudunmawar. Za a kawo kuɗi, wani ma zai kawo su buskin ne, duk dai abin da yake dai yaro zai buƙata duk za a kamar.
To amma ga iyaye a yanzu na cewa lamarin ya tasamma sauyawa, domin idan an yi wa 'ya'ya shayi ana barin su ne kawai daga su sai makusantansu. Malama Sumayya Nafi'u wata uwa ce da a yanzu take jiyar ɗanta wanda aka yi wa shayi.
Abin ya canja. A zamanin da zaka ga dattawan anguwa ne suke ɗiban yara su kai su a yi musu shayi, sai dai a aiko miki da yaro da kaji kiga an musu. To amma a yanzu kai zaka kai ɗanka, babu wanda zai kai shi, maƙota ma ba lallai sun san ma an mishi ba. Kuma zaka ga abubuwan da ake yi na zamanin da ɗin, irin su wai a ce wai anko ko naman da ake yawaita ci, zaka ga yanzu duk ba samu ake ba, sai dai ɗan uwanka na jikinka.
Wanzamai dai su ne ke yin shayi a ƙasar Hausa. Hakan yasa na ziyarci fadar sarkin askar Kano, Malam Muhammad Yunusa na Bango, kuma sarkin askar ya bayyana min cewa juyin juya halin zamani ne ya gamu da batun aikinsu na shayi.
Yanayin tsarin ayyukanmu a wanzance na baya da na yanzu akwai bambanci. Na farko, yi wa yara kaciya a irin shekarun da suke kai baya ya bambanta da irin na yanzu. Kai da kanka da Allah ya kawo ka wannan gurin, idan ka zai nuna maka, wadda in ka dubi inda ake kaciya, an wuce matsayin da za a ce za a aje yaro a kan hanya ko a gefen titi. Kujera ce yaro zai zauna, ana hira da shi, a yi masa aiki, ana wasa da dariya, ya tashi isa wandonsa ya tafiyarsa.
Dangane da batun rashin nuna halin taimakekeniya ga 'yan shayi da ya karanci a yanzu, sarkin askar ya ce tabbas batun haka yake, la'akari da rahotannin da yake samu daga iyaye, sai dai kuma ya ce ba wai matsin tattalin arziki ne kaɗai ke haifar da hakan ba.
A'a, wannan ɓangaren ai mutanen baya da mutanen yanzu ai ba ɗaya suke ba. Mutanen baya ai masu arziki ne, mutanen yanzu kuwa ba su da arziki sai tarin dukiya.
To ko waɗanne hanyoyi za a bi domin farfaɗo da wannan al'ada ta taimakekeniya tsakanin juna? Ga dai sarkin askar Kanan.
To ai addini ne ya umarni, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ita taimakekeniya a tsakanin juna, wannan ai abu ne wanda yake addini ne ma ya umarni da shi, kuma abu ne wanda yake muhimmi, kuma yana ƙara soyayya da danƙon ƙauna tsakanin zamantakewa ta ɗan uwa da ɗan uwa ko maƙwabci da maƙwabci ko makamancin haka.
Fatan dai shine ko al'ummar yanzu za su rufe idanu su waiwayi kyawawan ɗabi'u da aka san Malam Bahaushe da su. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.